Dan uwa mai albarka, ranar Arfa rana ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'a ga bayinsa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka saƙa waɗannan addu'o'i guda huɗu a cikin addu'o'in da za ka yi a ranar Arfa, saboda matuƙar mahimmancinsu. Addu'a ta farko, ya kai ɗan uwa mai albarka, ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, yake cewa mafi alkhairin abin da na roƙa ko na faɗi da ni da annabawan da suka zo kafin ni a wannan rana ita ce faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yi iya iyawarka, ya kai dan uwa mai albarka, ya zamanto ka maimaita wannan mafi karanci sau 100, domin ya tabbata za ta zama kariya a gare ka da tsari daga dukkan wani sharri, mutum ne ko aljan. Addu'a ta biyu, ya kai dan uwa mai albarka, ita ce addu'ar Zannun, wato Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, shine ma'abocin cikin kifi. Lokacin da ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin cikin kifi, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, ga kuma duhun ƙasan teku, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'arsa ya kuma fitar da shi a cikin halin tsanani da yake ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa du'a dhannun ma da'a biha mu'minun illa istajaba Allahu lahu. Addu'ar ma'abocin cikin kifi, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, babu wani mumini wanda zai roki Allah da wannan addu'a face Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa wannan addu'a. Dan uwa mai albarka, addu'a ta uku ita ce matsalolin da muke fama da ita a kowane lokaci, musamman a wannan zamani. Wala Allah hassada wani ke maka, wala Allah wani ya tsare ka ya hana ka sakat, wani ya maka asiri, ko a'a wani yana bibiyan ka, wani yana ganin sai ya ga bayan ka, wala Allah a wurin aiki, wala Allah a wurin sana'a. Ka yi wa kanka ruƙuya da addu'a da tsari wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare ka. Ita ce wannan addu'a: Allahumma rabban nas idhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'un la yughadiru saqama. Ka yawan nana ta waɗannan addu'o'i masu albarka ne ya zamanto kariya a gare ka daga cututtuka waɗanda suke irin wannan na kambun baka, na abin da ake cewa al'ain, da sauran makamantan irin waɗannan cututtuka. Allah ta'ala ya tsare mu. Ɗan uwa mai albarka, addu'a ta huɗu wadda take da matuƙar muhimmanci ita ma shine Allahumma dhas sultanil azim wal mannil qadim wa dhal wajhil karim waliyul kalimati tammat wad da'awatil mustajabat afina min anfusil jinni wa a'yunil ins. Wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci, dukkaninsu kuma sun tabbata a sunna. Ka yawaita nanata wannan. Duka waɗannan addu'o'i kariya ne a gare ka daga sharrin mutane da kuma aljanu gabaki ɗaya. Wannan al'amari ne wanda babu wasu mutane biyu da za su yi saɓani a kai na cewa muna fama da irin waɗannan matsaloli a wannan zamani. Saboda haka lalle muna buƙatar irin waɗannan addu'o'i. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu ya kuma kare mu. Daga ƙarshe, kada a manta da ƙasar mu a cikin addu'o'in da za mu yi a wannan rana, domin mun san halin da ƙasar mu take ciki wanda baya buƙatar sai an yi wa mai hankali bayani. Allah madaukakin sarki ya samu dace, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.